Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A waɗannan darussan za mu rika kawo muku abubuwan da suka shafi past question and answers, ma'ana tambayoyin da suka riga ya suka wuce irin na JAMB da kuma WAEC. Hakan zai taimaka wa mai son yin jarabawa ko kuma mai shirye-shiryen yin jarabawa nan kusa ko kuma nan gaba. A irin waɗannan darussan za mu riga kawo muku subject guda uku ne a farkon nan. Na farko za mu kawo biology, chemistry da kuma physics. Musamman ma tambayoyin da suka shafi calculations, domin mu koyi calculations ɗin da kyau, domin yawancin mu science yana da wahala ne domin calculations. Don haka zan fara mana da biology. Tambayar tana cewa 26 gram of soil sample was heated to constant weight of 24 gram. When further heated to red hot and cooled at weight 18 gram, what is the percentage by mass of humus in the soil? Option 1 ya ce 21.4, B ya ce 25.6, C ya ce 75.0, sannan D ya ce 25.0, haka kuma E ya zo ya ce 35.7. Kamar yadda malamai suke faɗa, kashi 50% na amsa tambaya shine ka fahimci wannan tambayar. Don haka idan za mu fahimci tambayar nan, sai in ce yadda aka zo aka ce an ɗauki ƙasa ne wanda yake 28 gram. Lokacin da aka ɗebe shi, komi da komi yana ciki, sai kuma aka ce an sa shi a wuta wanda aka ɗan ɗumama shi zuwa wani adadin zafi, sai ya zo ya zama 24 gram. Sai aka ƙara ba shi wuta sosai har ya ƙone sosai, sai aka zo aka gwada, sai ya zama 18 gram. Yanzu ana so a tambaye ka menene percentage na humus daga cikin wannan ƙasa da aka ɗeba tun farko. Abu na farko ya kamata ka sani shine tun farko ƙasan nan akwai ruwa a ciki, sannan akwai humus ɗin a ciki. Da aka ɗumama shi, ɗumin farko ya koma 24. 24 ɗin nan ya samu ne ko kuma nauyin shi ya ragu ne dalili da ruwa ya fita. Da aka ƙara kuma sai ya koma 18. Ya koma 18 ɗin nan dalilin humus ɗin nan. To kuma ana so ka nemo percentage na humus ɗin ne, ba humus ne da ruwa ba. Don haka abin da za ka yi nan shine nauyin da ya ragu an samu daga 28 zuwa 24, kaga kenan sai mu ce babu 4, ko kuma ce babu 4 gram. Sannan daga 24 gram zuwa 18 gram, nan kuma an samu 6. Don haka wannan 4 na farko loss in water ne, ko kuma in ce weight of water. Sannan daga 24 kuma zuwa 18 ɗin nan, sai mu ce shi kuma wannan weight na wannan humus ɗin da muke neman ne. Don haka idan mu manta formula mu ba na calculating na percentage, muka ce idan kana neman percentage na x daga cikin y, zaka ce x over y multiply by 100. Don haka za mu nemo weight na humus zuwa weight na total wannan ƙasan da aka ba mutum farko, shine 28. Sai mu ce muna da 6 over 28 multiply by 100. Daga nan za mu samu percentage na humus daga cikin wannan soil sample din. Kada mu manta da abu ɗaya, cewa idan ka ce ka ɗauko 6 ɗin nan over 24 multiply by 100, wannan ka nemo percentage na humus ne daga cikin ɗumammen ƙasa ko kuma ƙasan da aka ɗuma. Baka nemo percentage na humus daga cikin asalin ƙasan da ka ɗeba ba, shine 28 gram ba. Don haka idan kai kuskure a nan, ka zo ka ce 6 over 24, za ka zo ka samu an rubuta maka shi a option. Don haka sai ka zo ka ga kamar shine an san, kuma sai kai ticking, ya zama ba daidai ba. Su dabaran da suke yi shine idan suka ga za ka yi calculating kuma ka faɗi, sannan abun da ka samu nan za su yi ƙoƙari su rubuta maka options ɗin, domacin in ya zo kawai dama an san baka iya bane, canki canka kake yi kawai, sai ka zo ka samu kuma a ɗan calculations da ka yi ɗin, an san da ka samu ga irin option ɗin, sai ka yi ka ticking, sai ka faɗi. Don haka ana so kawai in ka sani ne kaɗai za ka ci wannan a jarabawan, ko kuma za ka samu wannan amsa na wannan tambayar. Shi yasa da ka tambayi mutum ya jarabawa, sai ya ce maka ai jarabawa da sauƙi, ko kuma kai yayi daɗi da sauransu. Ashe duk abin da kake ticking abu ne wanda ba daidai ba ne. Mana idan ka yi ka samu amsa da ba daidai ba, su kuma za su yi ƙoƙari su duba ya za su yi, ko kuma wani irin possible mistake da za ka yi na calculation. Duka waɗannan sai su rubuta maka options ɗin, sai ka ga kamar ka yi daidai, ashe baka yi ba. Don haka dole ana so ka iya abun sosai ne sannan ka samu amsa. Ma'ana options ɗin da za su kawo maka, ba za su ta kawo maka wasu options, a misali ka ga wasu abubuwan da ba su yi kama ma da tambayar ba. A'a, options ɗin da za su kawo dukka waɗanda suka yi kama da tambayar ne, ba wai kawai in ka ɗan san abun kaɗan ma za ka iya ci ba. A'a, dole sai ka san shi sosai. Don haka a ƙarshe za mu zo mu samu percentage humus namu a matsayin 6 over 28 multiplied by 100, sai ya zama 21.43%.
Tambaya ta gaba a jerin darussan PASQ namu ita ce tambayar da take cewa 0.1 Faraday of electricity deposited 2.95 gram of nickel during electrolysis of aqueous solution. Sai suka kara da cewa calculate the number of moles of nickel that will be deposited by 0.4 Faraday. Sai suka ce molar mass of nickel is equal to 58.7, ko kuma in ce 58.7. Option A suka ce 0.20, B 0.30, C 0.04, then D 5.87. Wannan tambayar tana da sauƙi, sai dai kuma akwai matsalanta guda ɗaya, shine na farko suka ce 0 Faraday da kuma 2.95 gram. Na biyu suka ce 0.4 Faraday, sannan suka tambayi in what mole. Matsalar da za a samu a nan shine dole sai ka san menene ake nufi da wannan gram, sannan kuma ka san menene ake nufi da mole, ma'ana unit ne. Za mu zo mu yi shi a darasin physics, quantity and unit, a darasin da za mu yi a kwanan nan akan physics. Don haka abin da zai faru a nan, dole sai mun san conversion na wannan gram din zuwa mole. Don haka wannan tambayar tana da hanya biyu na amsa ta. Na farko, za ka yi converting mole din tun a step na farko, sannan za ka iya yi kuma daga baya. Kamar misali, sai ka ce 0.1 Faraday zai producing ko kuma zai depositing 2.95 gram, sai kuma 0.4 Faraday kuma zai depositing 4.0 multiplied by 2.95 over 0.1, which is equal to 11.8 gram. Wannan mun gama calculating din, saura mu converting daga wannan gram din zuwa mole. Yadda zaka converting daga gram zuwa mole shine zaka ɗauki wannan 11.8 gram ɗin nan kai over molar mass na nickel, wanda suka ce shine 58.7. Sai ka ce 11.8 over 58.7, which is equal to 0.20. Wannan ita ce hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu da za ka yi shine 0.1 Faraday zai producing 2.95 gram. Abu da za ka yi a nan shine tunda 0.1 zai producing 2.95 gram, sai ka ce to za ka converting 2.95 ɗin nan zuwa mole, sai mu ga menene 0.1 Faraday zai producing, amma ba a gram ba, yanzu a cikin moles. Sai mu ce 2.95 gram over 58.7, mana molar mass na nickel kenan, which is equal to, ko kuma zai zama 0.05. Ashe yanzu 0.1 Faraday ɗin nan ba za mu ce zai producing 2.95 gram ba, sai mu ce zai producing 0.05 moles. Mana mun yi converting abunda zai producing daga gram zuwa abunda zai producing, amma yanzu kuma a moles. Don haka sai mu gane ashe 0.1 yanzu zai producing 0.05 moles. Sai mu ce in dai har 0.1 zai producing 0.05, sai mu ga kuma 0.4 kuma zai producing 0.4 multiplied by 0.05 over 0.1, which is equal to 0.20. Kaga amsar mu shine option A. Tambayar mu ta gaba a PASQ ita ce tambayar physics, wanda take cewa a temperature scale has lower fixed point of 40 mm and upper fixed point of 200 mm. What is the reading on this scale when a thermometer reads 60 degree Celsius? Abun da yake a nan shine zaka zana scales in temperatures ɗin nan daban-daban guda biyu. Na farko na millimeter, ko kuma duk wanda ka zaba, in ya so ka zana na a Celsius ɗin, ka zo ka zana na millimeter ɗin, duk ɗaya ne. Bayan mun gama zanawa, idan zan fara mana da Celsius scale, sai in ce za ka ce daga 0 zuwa 60 wannan wurin over duka, dukan kuma shine daga 0 zuwa 100. Don haka sai ka ce a 0 zuwa 60 shine 60 minus 0. Haka kuma 0 zuwa 100 shine 100 minus 0. A wurin Celsius scale muna da 60 minus 0 over 100 minus 0. Haka kuma in mun zo wurin millimeter scale, sai mu ce daga 40 zuwa wannan x din over duka, dukan kuma shine daga 40 zuwa wannan 200 din. Sai muna da x minus 40 shine iya wurin wannan tsakaninsu da 40 kenan. Sannan tsakanin 40 zuwa 200 kuma, mana za mu yi over duka, sai ya zama 200 minus 40. A ƙarshe duka in na haɗa, sai in ce muna da x minus 40 over 200 minus 40, which is equal to, sai mu ɗauko wannan wanda muka a wurin Celsius scale, sai mu ce 60 minus 0 over 100 minus 0. Duk lokacin da muka samu tambaya irin wannan, inda har mun iya riƙe wuraren da za mu yi over duka, shikenan ba za mu samu damuwa ba, sai dai idan ba mu iya change of subject of the formula ba. Shi yasa kullum duk wanda zai magana akan science ko calculation zaka je na bayani akan change of subject of the formula. Ya zama abu ne mai matuƙar amfani don zai taimaka maka da ƙa'idodin shi, ko kuma in ce da hanyoyin shi, har ka zo ka samu amsan abun da baka sani ba. Sai mu ce a ƙasa idan muka ce 200 minus 40 zai koma 160. Haka kuma idan muka ce 60 minus 0 da 100 minus 0 duka zai bar 60 din ne da 100 din. Daga nan abin da za mu sai mai cross multiply. Idan ba mu manta ba, a darussan da muka yi a baya mun koyar da za ka yi cross multiply. Sai mu ce 160 multiply by 60, sannan x minus 40 multiply by 100. Sai muna da 100 open bracket x minus 40 close bracket is equal to 160 multiply by 60. Idan mun yi clearing bracket kamar yadda muka koyar da muke clearing bracket, sai mu ce 100 multiply by x, sannan kuma mu ce minus 100 multiply by 40. Sai mu zo mu samu da 100x minus 40. A ƙarshe kuma idan muka zo mu ce is equal to wannan 160 multiply by 60, za mu zo mu samu 9600. Daga nan idan muna son mu yi making x ya zama subject of the formula mu, kamar da yadda muka koyar a darussan da suka gabata, sai mu ce na farko za mu fara cire wannan 4000, kamar da yadda muka koyar a darussan da suka gabata na change of subject of the formula. Sai mu ce in mun ɗauki minus 4000 ɗin zuwa ɓangaren da 9600 yake, sai ya zama a gaba ɗaya muna da a gefen nan muna da 100x is equal to 9600 plus 4000. Sannan har yanzu idan muna so mu bar x shi kaɗai, za mu ɗauke 100 mu kai ta ɗayan ɓangaren. Wurin zuwan shi ta ɗayan ɓangaren kuma, kasancewan tsakaninsu da x ana multiplication ne, zai je da division, sai ya zama x is equal to 9600 plus 4000 over 100. Idan ka buga wannan calculator, za ka zo ka samu x naka a matsayin 136. Don haka in ka duba, za ka ga option D shine daidai. Don haka haka za ka yi irin wannan calculations ɗin. Babban abin da za ka riƙe shine inda aka tambaye ka mana ƙasan nan over duka, haka kuma a Celsius scale shi ma wannan ƙasan nan over duka, kuma sai ka yi equalizing nasu, ko kuma ce sai ka sa equal sign a tsakaninsu, sai ya zama wannan yana daidai da wannan. Don haka sai ka yi calculating na wanda baka sani ba daga ciki. Da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.